To gaskiya muna magana da shi Peter Obi, ko kuma ma mun kwamiti na aiki na ya dudduba dukkanin abin da ya kamata ya duba, ko mutane, abokai da 'yan uwa duk suna zuwa suna magana. Kuma na san shi ma can ana zuwa ana yi masa magana, musamman kaga da PDP da APC yanzu ba su sa ko da mutum ɗaya daga jihar Gabas ba. Saboda haka idan mu ma ba mu ɗauka ba, to kaga ta tabbata cewar babu wani tsari wanda za su samu ko na shugaban ƙasa ko na mataimakin shugaban ƙasa a cikin wannan tsari wanda ita so na shekara ta 2023. To shi ake tattaunawa, amma dai ai inda abubuwan suke tafiya, ai babba shine babba a cikin tsarin, kuma in an duba an ga waye babba, to shi kenan sai a zaɓa shi, kuma ƙarami sai ya zama an ba shi ƙaramin. To sunana dai a matsayina na ɗan takara an aika, kuma tunda aka yi babban taro aka tabbatar da ni a matsayin ɗan takara na jam'iyyar NNPP, wato New Nigeria People's Party, a nan a Abuja, muke ta duddubawa a cikin 'yan uwa da abokan arzuka, musamman wanda suke kudu. To duka tattauna da muke yi da waɗanda suke a manya-manyan wanda ya kamata a ce za su karɓi a kudun da ma nan arewan, to ba a cimma wato matsaya ba. Amma dai akwai mutane da yawa wanda aka yi musu kamar interview, an tattauna da su akan a sa su. To gaskiya mu cika gamsuwa da su ɗin waɗanda aka yi ba, don muna zaton waɗansu manya za su zo su kuma wanda aka tattauna da su, in aka samu nasara to sai a ba su guraren da ya dace da su. Saboda haka dai a taƙaice an tura kamar wakilci kenan wanda muka ba wani ya sa, da bature na cewa kamar domi, wanda nan gaba muna da wajen kwana 40 ko fiye ma na canje-canjen wanda muke ganin ya dace. To yau za a ɗauki final abu na wannan, na tabbata nan da ɗan lokaci kaɗan za a ba da sunayen, amma kuma wannan suna dama ba shi da wani mahimmanci, domin shi ma ya san ba shi ne wanda zai tsaya mana a takara.